Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗaukacin ma'abautar wato tashar Hausa Bakwai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Zakari Sado na sake muku fatan alheri. To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan wato zaure na Afirka Gadonmu da nake gabatarwa tare da abokan aiki wanda muka saba ainihin tattaunawa da su dangane da batutuwan suka shafi ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Babu ruwanmu da tsarin demokradiyya ga ƙasar Burkina Faso, in ji shugaban ƙasar Ibrahim Traoré. A halin yanzu dai ya ga cewa demokradiyya ba batu ba ne wanda yake kaiwa ga ci gaban wato ƙasarsu. Ya ce maganar zaɓe an fara dakatarwa, ba maganar ma, kuma ya soke duk wasu jam'iyyu na siyasa a wannan ƙasa, kamar da wato shauran ƙasashe waɗanda ainihin wato suke ƙawance tsakaninsu, wato ƙasashen Sahel, waɗanda ainihin ƙasashe uku waɗanda suka riga suka yanke ƙauna da ainihin wato demokradiyya, waɗanda suka ce su fa demokradiyya fa a bar ma Turawa wannan, kuma sun ma zurfin tunani cewa demokradiyya ba ta ƙasashen wato Afirka ba ne. Shi yasa a faɗansu demokradiyya abu ne wanda aka ƙirƙiro kuma ya dace da waɗanda suka ƙirƙiro wannan demokradiyyar, amma bai dace a ce ƙasashen nahiyar Afirka na amfani da ire-iren waɗannan demokradiyya na ainihin ƙasashen Turawa ba, saboda da akwai salon mulki da akwai kuma wani tsari da suka bijiro da shi wanda ainihin a halin yanzu ƙasashen nahiyar Afirka ba su yi shirin tinkara da demokradiyya ba. Ƙasashe da suke tinƙawo ko kuma suke buga ƙirji cewa su suna mutunta demokradiyya, idan aka duba waɗannan ƙasashe na fuskantar matsalolin tsaro, musamman ma wato uwa ba da mama ƙasar Najeriya, wacce ita ce ke sahun gaba na matsalar tsaro a ƙasashen mu na Afirka. Idan kuma aka waiwaya aka duba ɗaya ƙasar ta yamma, kamar ainihin ƙasar Ivory Coast, ƙasar Côte d'Ivoire, wanda kwanakin baya aka yi wato rikici na zaɓe wanda ya kai ga mutane kimanin 3,000 suka rasa rayukansu, duk wani akan demokradiyya. Kuma wasu lokutan ma shugabannin ƙasashen kamar Alassane Ouattara yakan ainihin wato taka ita demokradiyyar domin ganin cewa ya dawwama akan karagar mulki. Idan aka waiwaya aka zo Afirka tsakiya, wato kamar ƙasar Kamaru kenan, wacce ita ma take cewa tana mutunta demokradiyya, za ku ga cewa ainihin wato wannan shugaban ƙasan kamar da ke cewa yana mulkin kama karya ne. A yanzu hakan nan ya wato an riga an gabatar, an amince da matsayin ko kuma mukamin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ake ganin cewa nan ba da jimawa ba zai naɗa ainihin wato wanda zai gaje shi, da yake ƙofa ne take buɗe domin ganin cewa ya bar ƙasar ba tare da wata matsala ba, kamar da wasu ke cewa. Har yanzu da 'yan adawa na ganin cewa wannan ba mutunta demokradiyya ba ne, da yake wannan mataimakin ba zaɓaɓɓe ba ne. Idan aka waiwaya ƙasashe da dama a nahiyar Afirka a halin yanzu na fuskantar ƙalubale, musamman ta ɓangaren demokradiyya. Wala Allah demokradiyyan ɗin bata dace da ainihin ƙasashen nahiyar Afirka ba. Wace ce ayar tambaya wanda ainihin za mu zurfafa tunani mu tattauna tare da masana wato ƙwararru ta wannan fanni insha Allah. Kafin na gabatar da su, jama'a masu kallon sauraro dai, dama za ta zo gare ku nan ba da jimawa insha Allah. Za mu ba ku dama tofa albarkacin bakin ku kamar da muka saba a koda yaushe a cikin shirye-shirye mu. Sai dai ka'ida nan ita ce sawun batun da muka sa a gaban mu, demokradiyya, ya kamata a ce mun yi magana akan demokradiyya kuma mu mutunta wannan magana ɗin matsalar demokradiyya ga ƙasashen nahiyar Afirka. Kuma idan mutum na da ainihin bayanin da zai yi shi a takaitaccen lokaci, da minti 1, minti 2, kai zai har minti 3 ko zuwa minti 4. Idan ba haka ba, injiniya Adamu Sado zai katse wato wannan, zai katse ainihin wannan ra'ayin naka saboda ainihin ya jima. Wannan shine. Yanzu haka nan jama'a masu sauraro, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya kafin na gabatar da manyan wanda za su raka ni cikin sa'o'i 1 da rabi na wannan shirin Afirka Gadonmu na yau ɗin nan. Bismillah Adamu.
To, barkamu da dawowa. Kamar da na sanar da ku, a wannan zaure da muna tare da masana a harkokin wato siyasan ƙasashen nahiyar Afirka, kuma masu faɗa a ji ne dangane da batun suka shafi musamman ma wato siyasa, ko kuma za mu ce al'amura suke da alaƙa da ainihin matsalar tsaro a ƙasashen mu nahiyar Afirka. A nan dama na muna tare da, ni na saba kiran shi minista, wato ministan Hausa Bakwai, ministan wato faɗin albarkacin bakinsa, minista wanda shi zai faɗi abubuwa ba tare da wata matsala ba, kuma ba tare da tsoron kowa ba, saboda ainihin wannan matsayin muka bashi a wannan shiri na Afirka Gadonmu, shine Isa Naira. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, Lafiya lau wallahi.
An yi sallah lafiya? Masha Allah.
Ya yara?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya kalau.
To, Allah ya sa mu faɗi daidai.
Amin, amin. Kullum na ganka ne kana cikin wato farin ciki ne da walwala. Fuskanka na da, wato ya zan iya cewa ne, wato na haskakawa, yana cikin annishuwa.
Yana Eh, ka san
Saboda yanayin shigenka. Yau ni na tambaye ka ya kake yi ne, kai ka kasa bani wannan, kuma ba ta dace ba.
Eh, Wannan za mu gana na musamman, insha Allah.
kuma ba ta dace ba. Wato za mu gana a bayan fage.
A bayan fage.
To, masu kallon mu kuma ba su amfana ba.
Yanzu ka san na farko dai abin akwai wadatar zuci.
Haka ne.
Ka san ala kulli halin in kana wa Allah godiya, to ya kamata ce ala kulli halin a ganka a cikin annashuwa.
Haka ne.
To wannan shine babban abin.
Masha Allah. Kamar shauran waɗanda gayyata wannan zauren.
Eh, to kaga Abubakar Adamu.
su ma idan
Abubakar Adamu, kaga shi kansa babban amini na ne.
Kai riga malam masallaci.
Eh, a misali kaga yanzu kamar Ismaila.
Kaka kira suna.
Ba mutum ba.
Ka gabatar da su. Ni ne zaka bari in gabatar da su. In ɗauki duk wannan nauyi, duk wannan ladan.
To da shi kenan ba.
Ka gabatar da su.
Ba matsala.
Ni zan bari kawai shi ke.
Ai, haƙuri.
Nan tare da Alhaji Abubakar Garba, Alhaji Abubakar Adamu Zaria, wanda masoyin Hausa Bakwai ne, a koda yaushe muka kira shi ya amsa wato goron gayyata ba tare da yayi tunani ba. Idan dai yana lokaci, insha Allah yakan zo a tattauna da shi da kuma wayar da kan al'umma, saboda dama al'umma sun tambaye mu a cikin ɗan watanni da ba mu yi shiri ba sakamakon wato azumin Ramadan wanda muka tafi hutu, amma ba su bar mu ba. Ina Alhaji Abubakar Adamu ne, ina Alhaji Abubakar Adamu ne? Muka ce yana nan lafiya lau, yana nan tare da mu a wannan zaure. Assalamu alaikum dan uwa, barka da zuwa.
To, amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Zakar Sa'adu.
Madalla.
Barkanmu da saduwa A wannan gidan talabijin namu mai albarka na Hausa Bakwai, tauraruwan al'ummar duniya ma baki ɗaya.
Insha Allah. Masha Allah.
Kuma barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na Afirka Gadonmu. To muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da wannan ni'ima da ya mana, ba don iyayenmu ba, ba don mun kai kowa ba, balantana mu ce mun fi kowa.
Haka ne.
Kuma muna gode ma waɗanda suke tambayan mu ɗin, da waɗanda ma ba sa tambayan mu, da waɗanda suke kallon mu, Da waɗanda ma ba sa kallon mu.
Da ba sa kallon mu. To.
Dukansu muna ma kowa fatan alkhairi.
Haka ne kuwa.
Kamar yadda nikan gabatar da kaina a wannan ɗaki, to kowa ya sani ni dai ba baƙo ba ne a wannan gida.
Sosai kuwa.
To hasali duk na zauna nakan ce mu ba yaran kowa ba ne, ba mu shawara da kowa ba, babu kuma wanda ya turo mu. Duk abin da ka ji na faɗa, misali, tunda mabuɗin wannan shiri akan meye amfanin demokuraɗiyya ko rashin amfanin To idan Allah ya sa kai ne shugaban demokuraɗiyya na duniya na wannan zamanin, idan ka ji na yabe ta daidai, to daidai da fahimta na ne, ba mu shawara da kai zan faɗi haka ba.
ƙasashen nahiyar Afirka. Haka.
Ban kuma nemi yardanka ba, ban nemi amincewanka ba. Yardan Allah da amincewan shi na nema. Haka idan kai ne shugaban mulkin soja, idan ka ji na yabi soja daidai, to wannan daidai da fahimta na ne. Hasali ban shawara da kai ba, baka san zan zo nan ba, ni ma ban zauna, ban ma san zaka kalle ni ba. Na faɗa ne daidai da fahimta na. Haka in na soki mulkin soja ko na soki mulkin faran hula, saboda haka wannan daidai da fahimta na ne. To muna ma Allah godiya, muna ma kuma hukumar wannan gida, musamman daraktan wannan gida Alhaji Abdullahi Sa'adu, wanda baya zama, yakan zama kamar mazari.
Haka. Wallahi.
Idan ya ga an fara shiri ya kai ya komo.
Insha Allah.
Idan za a kai 2 na dare wallahi baya bacci. Duk inda yake a duniya yana kallon wannan shirin sai a tabbatar ma ya tafi daidai.
Sosai kuwa.
Kuma ba wai yanda ra'ayin shi yake so ba, yanda al'umma Da suke kallon gidan talabijin din suke so. Musamman akwai wata dama babba da akan buɗe lamban waya a ba mutane dama su kira. Kaga wanda zai kira malami ne baka sani ba, jahili ne baka sani ba, zaune gari banza ne baka sani ba, mai sana'a ne baka sani ba. A to aka ba shi dama aka ce ya bayyana ra'ayin shi, amma ba tare da cin mutuncin wani ko zagin wani ba.
Mutum ba.
Kaga wannan abin ayaba ne.
Masha Allah.
Abin a gode ne. Kuma muna iya cewa wannan gidan talabijin din shi ne ɗaya tilo a duniya wanda ke da wannan daman a halin yanzu.
Haka ne.
To kuma mun gode ma Allah da wannan, wanda ba iyawan kowa ba ne, iyawan Allah ne. Kuma muna fatan Allah ya ƙara shiga lamarin.
Amin, amin.
Yawwa.
Mun gode Alhaji Abubakar Adamu Zaria da wannan bayanin da kai. Ya cancanta ce an yi bayani domin mutane su saurara cewa mu Hausa Bakwai za mu faɗi abin da za mu iya faɗa, saboda mu abin da yake gabanmu gaskiya ne. Aƙila ɗaya muke da shi kawai, talakawa da ke gabanmu nan ne matsalar mu, su kasance cikin wato hali na jin daɗi da shauransu. Idan ba sa jin daɗi, to mu fa za mu fito mu yi magana nan menene yasa ba sa jin daɗi bayan zaɓen shugabanni da suka yi. Wani ita ce maganar. A gefe na tare da kai Alhaji Abubakar Adamu Zaria, hagunmu Ismail Muhammad shine matashi daga cikinmu, kuma mai nazari da kan harkokin suka danganci siyasa ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma ƙasashen yankin Sahel.
Matasa sun
Assalamu alaikum, barka da zuwa Malam Ismaila.
Shine ba barka, barka Malam Zakari.
Ya shiga Yarba ko ake cewa ko?
Yarbawa.
Su Tinubu kenan ko?
Ba, amma ba na
Shugaban kasa ne gida.
Yellow hulan da yasa Yellow hula da yasa na Barau Jibrin ne, sanata, cikin sanata, president sanan na Najeriya.
Yellow hulan.
Dan shine da aka fito a wannan karan.
Haka.
Duk jama'arsa gaba ɗaya wannan hula suka sa yellow.
To ina gaida da ma'ana kenan. Da kai ma'ana ba dan zai yi wannan fitowar ba. Assalamu alaikum Ismaila.
Wa alaikum salam Malam Zakari, da farin cikin sake kasancewa da kai a wannan zaure kamar yadda aka saba kowane lokaci. Sannan kuma ina da farin cikin sake kasancewa da abokan tattaunawa kamar su Isa Naira da Alhaji Abubakar, saboda an dan kwan biyu ba fafata ba a wannan zaure.
sosai Sosai.
To kaga wannan dole a sake bayyana farin ciki saboda samun wannan dama.
Haka ne.
Sannan kuma masu kallon mu a ko ina faɗin duniya kamar ko da yaushe kuma muna miƙa muku gaisuwa da kuma fatan alheri.
To madala Ismaila, mu ma muna yi maka fatan alheri. Kafin dai mu shiga cikin batun mu kai tsaye, zan ba mu kowa damar magana akan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da kuma wato Iran, wanda yau ne wa'adin sa'o'i 48 da Donald Trump, shugaban Amurka, ya baiwa ainihin wato ƙasar Iran da ta buɗe mashigar Hormuz. Idan baka ba za ta ɗanɗana a kudarta. Isa Naira, me za ka yi cewa duba da dai wannan yaƙi tun da ya so tun da ya fara, sai aka ga cewa abin da mutane suka sani suke jira ba shi ba ne. Kanta Amurka yanzu kamar tana jan kafa ne, abu ne da kamar da ƙyar take kwacen kanta akan wato Iran. Iran ta ba mutane mamaki, ba a san cewa Iran za ta iya wannan shiri ba. Iran ita kadai da ƙasashe, manyan ƙasashe biyu waɗanda suke jin kansu cewa su ne duniyan baki ɗaya, Isra'ila da ainihin ƙasar Amurka, sun kasa. Ya kai ga Iran wato ɗaukan mataki wanda ya ji hankalin duniya, wanda wasu ƙasashen ma na ainihin yammacin Turai suka ja da baya. Mashigar Hormuz, wannan mashigar, wannan hanyar, suka tsayar da zirga-zirga manyan jirage. Duk jirgin da ya shige wannan, to ya san cewa fa makomarsa ba za ta yi daɗi ba.
Haka.
Ya kake ganin wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da kuma ƙawarta Amurka?
To na farko dai shi Zakar Sadu, magana yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran, wato abin da ke faruwa, ita kanta ka kula Amurka duk gunda kaga tana yaƙa akwai dalili, ba a banza ba ne. Saboda su na farko in dai ba su da wani abin da za su yi ba a wajen, ba sa sauraron wannan ƙasa.
Haka ne.
To in ka kula, Iran na farko tana da arzikin mai a duniya wani ana ji da ita.
Haka ne.
To don haka yana daga cikin abin da isa suke wannan yaƙin. Ba wai yaƙi ne ko na wani sun mallaki, idan na farko da suke magana wasu
makamin nukiliya.
An waye gari yanzu a ce wai ita Amurka duk duniya in ba ita ba ne zai mallaki wannan makami, da kuma manyan kamar irin su Ingila, su Faransa, su To kaga irin wannan
shauransu. guda biyar su Jamus.
Ba tafiya ne na adalci ba, wato mulki ne na danniya da kuma san rai. To su sun duba a lokacin da abin da suka auna ita Amurka, kamar da suka kai Saddam Hussein suka baro, lokacin da ya fara yaƙi da 'yan uwansa suka taimake shi da makamai.
Haka.
Ya zo ya yi nasara daga ba kuma shi kansu suka yaƙe shi, sai a cikin ƙanƙanin lokaci 'Yan uwan suka munafice shi aka gama da shi. To sun ɗauka Iran ɗin ma ita ma haka take. To kuma ba san a kullum duk mutumin da aka ce ka yaƙi wannan ɗan uwanka, na ga illar da kai masa, to dole ne kamun lokacin, tun na san nima baka hararo ne, dole ne in yi shiri akai ko da wani lokaci ne. Daman Iran ta riga ta san tun da sun yaƙi Saddam,
Wata za su zo kansu.
Tunda sun riga sun auna sun ga ba waɗansu suke da arzikin mai a duniya, daman Larabawa ne. Ina fata ka gane. To sun riga sun san tunda sun gama da yanzu da Iraki, sun kafa bas sun ɗauki waje, yanzu mai na suka ga dama suke iba. To yanzu matsalar su daman abin nan ne a gaban su, Iran. To su kuma san Iran ta riga ta Dan inda suke zaton abin ba haka yake ba.
shirya ba.
Yanzu duk wannan barazanar da yake yi wa maganar 24 hours nan da ya ba duk zancen banza ne. Dan me isa? Saboda kaga ai jirgin da suka ga
Kana ganin bayan wannan sa'o'in da ya ɗauki wani mataki wanda zai iya razana ainihin Iran
ta razana ba, ai akwai abin da in ka san baka ka riga ka karya, sai ka ce to shikenan, mun ja baya.
Haka ne, yanzu mu je teburin sulhu.
Amma kaga yanzu sun ce suna nan akan bakansu.
Ba sa son ma zaman sulhu, ba sa son zaman tattaunawa ma
gaba ɗaya. Haka sun riga sun shirya. Kuma wannan ni a wajena yana daga cikin jajircewa, jihadi ne ka kare kasanka. Dan mutum ya taso daga wata ƙasa ya zo ya ce lalle sai ya danne maka hakinka, to dan ka tsaya ƙasarka, wannan jihadi ne, ko da a ce ba musulmi ba ne bare akwai musulmai, musulmai ne galibin su a cikin su. To kaga dan haka isa mu kanmu muna taya ta da addu'a kan Allah ya bata nasara akan Amurka. Dan me yasa? Saboda tunda zaluntar ta za a yi. Dan me zaluntar ta? Tunda abinta ake so. Inda a ce wani mafita suke nema na wata menene dalili, in an ce maka takamaiman dalilin menene, kowa riga san matsalar. To kaga dan haka ba ma fata Allah ya biya Amurka nasara akan Iran.
Madalla, sai mu ce amin ko. Ismail Muhammad, idan ka duba yanzu haka nan Rasha da China sun yi amfani da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya na hana buɗe mashigar ruwan Hormuz. Ya kake gani wannan mataki, Ismail Muhammad? Ya kuma kake gani wannan rikici zai iya karewa? Duk da cewa dai ko da ya kare ko ta wani hali, idan ka duba a iya cewa Amurka da Isra'ila sun ji kunya.
Eto, Amurka da Isra'ila ko su ba za mu ce saboda ba masu jin kunya ba ne, amma za mu ce dai ba su cimma manufansu ba, kuma yakan yi wuya a ce a ƙarshen yaƙin manufansu, saboda manufansu daman shine wato ya zama to cewa kamar da suka ce wato a sanja wato tsarin iko a ƙasar Iran, ya zama to sun kafa wato waɗanda suke, ya zance ne, kamar
sun cimma
amshin
ɗan amshin shata a matsayin jagoran ƙasar Iran da za su yi nasarar sanya hannu a kan arzikin ƙasar Iran, kamar da suka yi a Venezuela, wanda suka samu suka shawo hankalin ita mataimakiyar shugaban Maduro, wanda a ƙarshe ita ne ta wato
suka ta buɗe ƙofa suka shigo suka yi abin da suka yi.
Ta mika Venezuela zuwa ga Amurka, sai da Amurka
ta Amurka ta da Venezuela man fetur da sauransu.
Sosai.
Hakan nan.
To kaga dukkan wannan manufan shine a ƙarshe kaiwa zuwa ga wato durƙusar da ƙasar China, saboda da farko China tattalin arzikinta na dogaruwa ne kan man fetur. Kashi 20% na man fetur da ake samarwa a duniya, China ne take amfani da shi. To kaga yanzu daga cikin yaƙin da Amurka take hange nan gaba cewa za ta yi da Rasha, saboda sun lura cewa baya da ba za su iya samun daman da za su durkusa da China ba ta fannin wato gasan tattalin arziki, shi an samu wani yanayi na yaƙi wanda a nan ne za su abin nan. Kafin yanzu ifoka katse dukkan wani hanyoyin da Rasha take samun man fetur. To kaga sun fara yi daga Venezuela. Venezuela na Rasha take samu manyan kaso daga cikin man fetur take samu, sannan kuma she Iran da kuma Rasha. To kaga daga cikin yunkurinsa na wato ɗaukan Iran ta zawo ƙarƙashin jagorancin Amurka, yana daga cikin wato wannan tsari na katsewa China hanyar da sauransu. To kaga yanzu yaƙin da Iran take, tun asali daman China da Rasha sun fahimci wannan manufa na Amurka tun asali, kuma sun taimakawa Iran ta fannin makamai da kuma fannin wato bayanan leƙen asiri, saboda yaƙin da Iran da take yanzu da rasar da take ba daman Iran ba ne kawai, saboda ya ka samu akwai bayanan sirri da kuma bayanan guraren da Rasha take kai da Iran take kai hari. Ai Iran ba ta da wannan daman.
Haka, Iran na kai hari a sansanonin da Amurka suke, kamar a Saudiya, Qatar, a Dubai da dai sauransu, daular Larabawa, haka ne.
Qatar To kaga Rasha ne da kuma China suke ba ta taimako na satellite.
Ganin tabbatar da cewa za mu taɓa wannan
Har da wayansu makamai masu linzami na China ne da Rasha suke ba, saboda sun fahimci cewa lokacin da Iran ta yi rashin nasara wannan yaƙin, rashin nasara ne na China da kuma Rasha ita kanta.
Haka ne.
To kaga yanzu nasarar da faduwar ƙasashen biyu ne kenan.
Faduwar Iran, faduwar ƙasashen
Saboda haka ba za su taɓa yarda a ce Iran ta yi abin da za su yi amfani dukkanin damar da suke kamar da suke Sosai.
Amfani kasa kasa.
To kaga yanzu raunana dukkan wayansu radar Amurka da aka yi a ƙasashen Larabawa, farkon wanda yake taimakawa Rasha ne, saboda da wannan su radar ne Amurka take amfani saboda ba wa Ukraine dukkan wasu labaran sirri da sauransu, saboda Iran Ukraine ta kai hari.
Na ƙasar Rasha,
To kaga Rasha, wannan yaƙin da ake yawa Rasha amfani, sannan kuma yana wa China amfani fiye ma da Iran. To kaga a yanda ake tafiya na Iran, ko da tana so wannan kawayenta guda biyu na ba za su bar ta ba, sai dai an kai zuwa ga nasara. A yanayin da ake tafiya yanzu, ba mu ga ta ina Amurka za ta sanja salon rashin nasara da take a kai yanzu ba.
Ba mu ga yadda Amurka za ta canza rashin salon take da shi a yanzu ba, saboda ainihin idan ka duba ƙasar Iran ta taka rawar gani, ta ragargaza wato makaman jiragen sama na Amurka da dama. Babban wani jirgi wato wanda ake kira Hawks, wanda ainihin jirgi ne wanda ke da mugun tsada, kusan biliyan ainihin dolar 500, wannan jirgin aka suka lalata. Kuma yanzu haka Amurka gaskiya abin bata ji daɗi ba. Kuma wani lokaci bayan wannan da akwai zanga-zangar da aka yi na nuna ainihin kin amincewa da wannan yaƙi, kimanin mutane miliyan 8 sun fito kan titunan ainihin manyan biranen ƙasar Amurka don kira ga shugaba Donald Trump ya tsayar da wannan yaƙi. Yanzu haka ma wato jin ra'ayin jama'a ya kai ya nuna cewa a halin yanzu shi kan shi wato martabarsa ta durƙushewar was, wanda ake gani cewa an yi zaɓen jin ra'ayin jama'a yanzu aka ne ba zai shigewa wannan zaɓen ba, saboda ainihin matakin da ya ɗauka wanda ake gani cewa ya sanya Amurka cikin yaƙi wadda ainihin ba a so ba. Wannan shine tafiyar da ake yi. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, da akwai ƙasashe ƙawaye, musamman ma daular Larabawa, da akwai ƙasar Saudi, da akwai ƙasar Qatar, da akwai da Korea da sauransu, wanda ainihin Iran ta lalata ainihin wato sansanonin sojojin Amurka a wannan wajen. Sai zama da cewa waɗannan ƙasashe ba su ji daɗin hare-haren da Iran ke kai wa ƙasarta ba. Kuma Iran ta ɗauki mataki cewa muddin dai suna da sansanonin, suna ɗauke sansanonin sojojin Amurka, su ba za su fasa kai hari ba. Yanzu abu ne wanda idan ka duba daular Larabawa da kuma ƙasar Iran da shauransu, ana samun saɓani. Idan ka duba matsalar in Palestine, an kashe dubban mutane, wanda idan ka duba ƙasashen Larabawa shi su yi Allah wadai, amma ba su ɗauki wani mataki kamar da Iran take ɗaukan mataki akan wani abin ba. Ya kake gani yanzu wato al'amura zamantakewa a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya?
To, alhamdulillah, Alhaji Zakari Sa'adu, in ka tsaya ka kalla abun da idon basira, to za ga duk mutumin da ya saka neman duniya a gaba, to bai da alaka da kabilanci, bai da alaka da addini, bai da alaka da zaman tare. Shi duniyan nan nasa
kawai shi na gabansa.
Kuma Hausawa sun ce itace yana ɗanye sai dai ya gaji ya bushe karye da kanshi. Amma sai kaddara ta sa aka ƙirƙiri gatari. Da itace ya yi tunanin ya bani ya lalace, sai gatari ya ce a'a, ba zai yi ba, sai an haɗa ni da ɗan uwanka. Kaga duk kaifin gatarin ba kota za a gan shi je kana yi ka ne a wurin itace. To amma kotan nan menene? Itace ne, da shi za a haɗu a cin mutuncin itace ɗin.
Haka wani ke saka a tsakiyar nan ko?
Yawwa.
Da ka ya ɓare itace, ya raba itace biyu.
To kaga shine za a haɗu a cin mutuncin wannan. To su kaga an zo da wata siyasan duniya a wannan rigiman da ake, saboda duk wani musulmi na duniya yana alfahari da Saudi Arabia.
Sosai kuwa.
To amma me a wannan karan sai Allah ya fahimtar da musulman, ba fa Saudiyan da ka sani ake kai mahari ba. A'a, wasu makiya Allah ne, makiya Muhammadu aka ba su wuri dai saboda haka, saboda a yaƙi yan uwan wa'innan, to saboda haka su ake kai mahari.
da suke wannan ƙasar su zo su
To ai kaga a wannan karan mu koma fannin addinin mu tukunna, da wani Shi'a, da wani Sunni, da wani Sufi, da wani mai, kaga babu wanda ya ihun cewa ana yakan Saudiya, a ana yakan sansanin Amerika ne. Saboda in ba haka ba, da an jefa bam ɗaya a Amerika sai a ihu a ce za a tashi musulunci, za a tashi ƙasar musulunci. To sai a gane siyari ba musulunci ba ne a gaba.
Mai Amurkawa suke da sansani a Saudiya, ƙasar musulunci.
Ɗaya a tara da ɗaya kawai ya za su iya zama biyu? Shine lissafin sai Rima bin Salman.
Kuma duk musulmin duniya ya fahimci haka.
Ana cewa ba Amurka ne.
Wanda ka ji bai fahimci haka ba, sai dai in yana magana akan san rai, kuma ba za ka hana mutane faɗin ra'ayinsu da inda suka dosa ba. Kaga kamar yanzu maganar nan da nake yi, ya zama na in kana kallon mu ko muna tare a nan, dole ka ji. Amma maganan ka Ka gane ko?
Ba dole ba ne ka yi da wannan magana.
Maganan ka yadda bai taso ba.
Haka ne.
Amma na faɗa mai kaji.
Babu tilas, babu tilas a ciki. Babu tilas haka.
Kaga yanzu su Qatar, yanzu ina mai kyautata maka zato, ƙasashen da ke zagaye da America, Latin America, irin su Brazil, su Argentina, su mai, idan mu kaddara cewa yau Rasha ta fi ƙarfin America a duniya, mu kaddara haka, to wayannan ƙasashen babu yanda za a yi su ba Rasha sansani a ajiye kayan yaƙi don a yaƙi America, ba za su ba da ba. To amma sai kasance mu musulmai kullum muna nan yan a biyar rima a sha kiɗa, an fito da ganga ana kiɗa za a wuce, baka san wa ake buga ma ba, baka san ina za a ba, kawai ka kama ka bi. Ku ka fahimta ko? To abin da wa'annan ƙasashen suke so su yi, to sai Allah ya taimaki Iran sun mori wani abu guda ɗaya, wanda ko musulmai ko kirista, in dai kuna da wannan abun, to ganin bayan ku yana da wahala, shine kasance kuna da kyakkyawan shugabanci. Na farko, shugaba zai muku tsakanin shi da Allah daidai da fahimtar shi akan adalci, ko kuma wajibi ku yi mushi biyayya. To taimakon da zai zo muku ba daga bani adam ba ne, daga Allah subhanahu wa ta'ala Saboda haka yanzu kaga ai su yanda suka shiga Venezuela, kaga an kama Nicolas Maduro kaman kazan walima an fitar da shi.
ta'ala ne.
To sun ɗauka cewa haka za su zo ma shugabannin Iran.
Haka.
Sai suka gane ina wasa wuka baya ta da hankalin doki. Duk abin da ake wa'annan a tsanake suke. Sai kasance shugaban Ayatollah kaga sai aka yi amfani da makamai na zamani aka salwantar da shi. To amma menene, da yake su suna da tsari na shugabanci na imamiyyan nan, sai ya kasance ba sa rigiman cewa a'a sai Zakar Sa'adu ko sai Isma'ila ko sai Isa. Daga kashe shi kawai aka yi taking over da na riko, dama an shirya haka. Hasali kuma zaɓaɓɓe ya zo ya wuce, sai ya ce ai baba ma da suka kashe ruwan sanyi ne, da ma sun sani da ba su kashe shi ba. Saboda haka sai ga Trump ya koma yana abin da muke kira da Hausa tabarman kunya, wai da hauka ake nade ta. Kuma duk wanda kaga an kare shi a gaban sirikin shi, ya ce to bakin ƙarfin shi kenan, bai da wani abin da zai yi. Sai gashi ya koma yana cewa ai yana neman suna Iran na neman sulhu. Daga baya sai fito ce kuma wani shugabannin ba gansu ba da suna rami. To kaga nawa ake neman sulhu?
Domin shi kanshi ma ba gane masa, don ba gane masa yau ya magana da bai canja gobe.
Akwai matsala. Sai aka wayi gari ya ba general general na America umarni a su 30 su shiga Iran ta kasa, suka ce ba za su shiga.
Wasu masu murabus ma.
Guda 12 aka
Hafsan sojojin ƙasar Amurka ya ajiye aiki, ya ce shi da da irin wannan
sai wani kalle shi sai kai yaya lafiyan kura balantana ta hauka, ana zaune da ita da an kama ƙoƙari ta fara zara hanji ko da dabban da gudu. To ya za a yi mu shiga ta ƙasa, ta sama ma da ta ruwa da muke tunanin muna da ƙwarewa, to Yaya muka karike da su, balantana ta ƙasa ba mu san me suka dasa ba, me suka aje.
Sun gagara.
Saboda haka kaga da arziki babu kwanciyar rai, to kuma talauci da kwanciyar
Kuma da akwai aka ce da akwai wani bomba da yake nan, ita wani bomba na ajiye zai iya isa Faransa.
To
Ko Amurka ma aka ce da akwai ta bomba da zai iya isa Amurka.
Isa.
Eh, wani Iran suke da shi.
Inda aka wargaza bas din da yake India wanda ya haɗa America da Ingila.
Haka.
To sun gwada akalla tafiyan kilomita dubu huɗu Kuma ya yi ƙasa da minti 15 yawan Saboda haka wannan an tura shi zai iya kaiwa Ingila kai tsaye, zai iya kaiwa Faransa.
4,000 da wani abu, haka ne. Sosai sosai, wani gudun da yake
To saboda haka ga ƙasashen Turai na yamma, to dole su yi taka tsantsan. Ko da za ka ba America taimako, to sai dai kai abin da ake kira da English underground, ma'ana ƙarƙashin ƙasa, ba ka fito ido buɗe ka ce kai ne zakar sa'a daga gudunmuwan ka ba.
kai ta ƙasa. Haka ne.
To kaga wannan kai haka ka ɗauko dalaba ga mu.
Domin Amurka sun sanar da cewa sun lalata mafi yawan ainihin makaman Iran, sai kuma abin ya zo da mamaki, kuma Iran na ci gaba da kai hare-hare makamai masu linzami.
Da kai hare-hare, kuma sai ya kasance America wani kiran NATO ta shiga.
Eh, da ta shiga babu ranta.
Ta tura su.
Ta ce babu.
Sai NATO suka ce no, su babu ruwansu.
Dama kun fara ba ku tuɓe mu ba.
To wannan abin a je ba a san macito ba sai miya ya gare.
Haka ne.
Kuma su Iran babu yadda za a yarda su yi su yarda da sulhu, saboda da sulhu aka yaudare su, ana ɗakin sulhu aka je a kashe shugabannin su. To kaga maganin za a kira su ɗakin sulhu su shigo, kaga ba nasu ba ne.
Haka ne.
Ba ma nasu.
Yanzu aka ganin wa'adin sa'o'i 48, wa'adin ya riga ya zo ƙarshe nan da ƙarfe 2 na dare, wa'adin ya riga ya kake ganin wannan barazanar da ani Trump ya yi?
To ai wannan Mu samu An ce Allah ya daɗe yana yin ruwa ƙasa na shanyewa. Ai wannan wa'adin sono yana sa irin shi, kuma mai canza zani? Babu abun da ya canza. Saboda menene? Su ai na ji kamar maganar da ministan cikin gida na Iran yi, ya ce ya tambaya tarihin Iraniyawa a fagen yaƙi, ba su daga kafa ɗaya su koma da shi baya. In suka fito kawai biyu ne.
Sun fito ne.
Biyu ne, shine nasara ko shahada.
Ko a kai inda ake so ko a mutu kafin a kai. To saboda haka babu wani maganan za a koma baya ko menene. Saboda haka kuma kaga wannan mashigan Hormuz da ake ta abun nan yana samar da mai kusan kashi 20 da duniya gaba ɗaya take amfani da shi.
Sosai kuwa.
To kuma kaga inda za a gane cewa wannan demokuraɗiyya ma da muke kai zalunci ne. Yaya kai ka sai hula kuma ka cewa Abubakar Adam ba zai siya ba, bayan ba da kuɗin ka ne zai siya ba, ba kuma ba shi ke nema wurin ka ba. Su in gaskiya ne sun haɗa nukiliyan nan su bar Najeriya da kamar su mallaka mana, in gaskiya ne. To amma a nan za a gane kawai zalunci ne. Ana mana duka na irin na ƙwallon inda da an bugo ka ko takewa bai yi ba, bai duba ma waye za a ba fasin bai buga ka tafi ta ko'ina. To haka aka mai da ƙasashen mu.
Madalla. Madalla na Abubakar Adamu, dama wannan shi ɗan tsokaci da na bukaci a yi saboda wannan magana da muhimmanci, wannan rikici tsakanin Iran, Isra'ila da kuma wato Amurka, wacce take gani kamar idan ba ita ba kowa, wato ita ce kamar mai tafiyar da duniya, wato tana faɗa a ji kuma tana barazana ga wato kowace ƙasa. Faransa ma Donald ya zagi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, ya zagi shugaban ƙasar Spaniya, ya zagi shugaban ƙasar Birtaniya da cewa matsarota ne waɗanda bai dace a ce an yi wani hulɗar diplomasi a tsakanin su ba, wanda yake ganin cewa zai wato kamar haraji zai sake ƙara musu kuma wani magana haraji wanda za su ɗanɗana kuɗar su. Wannan shi ɗan bayanin. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye. Kafin mu shiga za mu je mu dan numfasa a da mu sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, babu ruwanmu da demokradiyya a ƙasar mu ta Burkina Faso. Demokradiyya dai ba aba ce wacce za a iya dogara da ita kuma za a iya samun ci gaba ga ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma ga ƙasar Burkina Faso, kuma musamman ga ƙasar yankin Sahel, in ji Ibrahim Traore, shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar Burkina Faso. Maganan da yake nan wa ainihin wato manema labarai wanda ya ja hankalinsu ya cewa demokradiyya aba ce wacce mu a nan nahiyar Afirka ba za mu iya amfani da ita ba saboda bata dace da mu ba, ta dace dai daga ainihin waɗanda suka ainihin kafa ta kuma suka ƙirƙiro da su, suka san yadda abin da yake cikin wato wannan demokradiyyar. Mu ba za mu yi amfani da demokradiyya ba. Demokradiyya yana kaiwa ga ci gaban ƙasa ko kuma a'a ana fuskantar koma baya ne, musamman mata ɓangaren tsaro da kuma ci gaban ƙasa, tattalin arziki da sauransu. Wani ce ayar tambaya wanda ainihin za mu dan tattauna da manyan baƙi da na gayyata a wannan zaure. Za mu fara da ainihin wato minista Alhaji Isa Nera. Ya kake ganin furucin shugaban ƙasa na Burkina Faso Ibrahim Traore dangane da batun demokradiyya? Ya ce ƙasarsa kar ce ma za ta yi tunani akan maganan ɗin amfani da demokradiyya saboda a yanzu hakan nan babu demokradiyya wannan ƙasar, musamman ƙasashe uku na yankin Sahel.
To Zakari Sa'adu, ka sa matsayinsa na soja yana da yancin damar da zai ce zai faɗi wannan izinin tun da dai akan mulki.
Haka. Kasancewarsa kan mulki ya saba ma demokradiyya ko?
Yawwa.
Eh.
Tunda kaga dai na farko shi ba demokuraɗiyya ce ta kawo shi ba. Soja ne ta kawo shi. Kuma da an ka duba daman a galibi a shekarun baya da suka jima a lashe mu na Afirka, galibi daman sojoji ne suke mulki. Amma abin da zaka duba, ko da sojojin wanne yake mulki, ko da wannan sojan yana ƙoƙari yana tafiyar da ƙasar da kyau, ƴan uwan sojoji kuma su ne masa juyin mulki.
Eh. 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 Ta wannan ne ba sa bari sa.
Kaga ba sa barin sa. To kaga dan haka duk wani yana daga cikin baki Afirka yana da matsala. Dan menene matsalar mu? Saboda ya kamata a ce ko da mutum soja ne ya ɗauki ƙasa, in dai yana kawo abin ci gaba a ƙasar, to ya kamata a bar shi.
Eh, haka kamar Ibrahim Traore ali misali.
Yawan ka kama yanzu shi yana ƙoƙari, amma yanzu a kalaman da i faɗa akan yaro ne zaka gani sun yi zafi.
Eh. Haka. Yunkurin juyin mulki ya fi biyar da aka yi da ba a yi nasara ba.
Ai ba za su bar shi ba yanzu.
Eh.
Don wato yanzu da a siyasan gara ya ce musu nan gaba za mu siyasa in mun saita ƙasa, in kun ga kuna buƙatar siyasa sai mu bar ku ku yi siyasa ku.
Haka haka.
Amma mu yanzu mun zo da matsalin kishin ƙasa, ina so iya duk ƙoƙari na in ga matsalar ya zan in saita ƙasar mu kowa ya samu ci gaba.
Haka. Haka ne.
Ina fata ka gane.
Wanda kaga a furucinsa eh wato bai hikima ba, babu hikima ciki.
A furcinsa ni ina ganin ya kuskure, bai hikima ba, kuma shi mulki yana buƙatar hikima. Ko da shi soja ne kuma da ƙuruciya take damunsa. Dan menene? Saboda in ka kula da juyin mulkin juyin so nawa suna kai masa.
Eh, suna kai masa hari.
To don haka kuma ba za su fasa ba, kuma ya san yan uwan sojoji ne kamar yadda shi ma ya juya. A kullum suna ƙoƙarin wannan kuma su masa wani mulki.
Su yi masa wannan juyin su ma da haɗin bakin wasu ƙasashe, dole a ce da bakin wasu ƙasashe kamar ƙasar Faransa.
Kuma wanda aka to yawa, to don haka akwai abin da yanzu kaga yan ƙasa suna amanna da shi a tsarinsa da suka gani. To yanzu tun da in mai hikima ne shi a tsarin da yan ƙasa ya ga talaka sun karɓe su a Fasalin da ya fitar musu na tafiyar da mulki, to sai ya fitar da abin a shikima. A'a, za mu yi ƙoƙari a ƙasa.
Ba za mu dawwama ba.
Ba za mu dawwama ba.
Na ɗan lokaci ne.
Ai yayi magana kamun ya zo, mutum ne suka yi mulkin daga na soja na farin hula, ai yayi jawabi. To ta kamata a jawabin da zai, ta kamata ya san me zai faɗa, saboda abu aiki ne a gabansa. Saboda shi dai iya ƙoƙarin sa. Ina fata ka gane. Yawwa, to amma ana buƙatar daman mai kishin da zai zo yi ƙoƙari. To amma halin da yanzu yi wannan kalaman, to shi kuma yanzu ya sake sa kansa tsaka mai wuya. Tunda ya riga san ƙasa ce, ƙabilu ne daban-daban. To a kullum yanzu suna shiri.
Kuma ƙasa ce mai fuskantar matsalar tsaro a koda yaushe.
A koda yaushe. To kaga kuma ƙasa ce akwai kuma kiristoci da suna da yawa su ma ƙasar. Kuma su ma suna buƙatar mulkin. Ka gane ko? To don haka ne a wannan kalaman nasa ina ganin ya yi kuskure. Amma tun da ya riga ya yi shi, ya wuce wajen, tunda kuma ya riga ya saddakar ya ce ya san mutuwa ɗaya ce, to shikenan Allah ya bai sa, Allah kuma ya bashi iko ya samu dogon lokaci da zai ƙoƙari ya samu ci gaban ƙasarsa. Wannan shine kawai fatan da za mu yi masa.
Ok, za mu dawo gare ka insha Allah, Minista Isa Naira. Alhaji Abubakar Adamu Zaria, idan ka saurare minista ya ce ya yi kuskure saboda ainihin bai yi amfani da hikima ba, saboda a tafiyan da ake yi komai a hikima ake yi, ba zai fito kwatsam ya ce demokradiyya ba a ce wacce ainihin ya kamata a ce an yi a Burkina Faso. Idan ku duba kuma wasu ƙasashen nahiyar Afirka kamar musamman yankin Sahel, Niger da kuma Mali, idan ka duba ainihin sojoji ne ke mulki, kuma ba karon farko ba ne da ake juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka, wanda ita kanta ma Najeriya ta yi fama da wannan juyin mulkin sau da dama.
Ba Senegal ba.
Yawa, da soja bai mulki ba.
Babu ƙasan da soja bai
Wannan shine idan ka duba musu a yammacin Afirka, wannan shine. To ya kake gani ainihin salon mulkin demokradiyya ko kuma yanayin tafiyar da demokradiyya wanda ake gani cewa ba ta kawo ci gaba ƙasashen nahiyar Afirka, ko za ta kawo ci gaba yana ɗaukar tsawon lokaci, duba da ainihin wala Allah wasu na gani kamar ya cancanta a ce an dawo mulkin kama karya ko kuma mulkin sojoji?
To alhamdulillah, kaga na farko zan fara bayani ga 'yan uwana talakawa. Kamar talaka misali, kamar ni gani, zan fara buga misali da kaina. Kaga ba mulkin demokuraɗiyya ba ne matsala na, haka ba mulkin soja ba ne matsala na. Wanne ne zai zo min da alhairi kai tsaye? To shine matsalan. Yau idan da Allah zai sa ni a matsayina na ɗan Najeriya, a Najeriya ma ɗan jihar Kaduna, a jihar Kaduna ma ɗan Zaria.
Zaria.
Ka gane ko? Yau da a matsayina na talaka zan samu abin da nake so, to Aso Villa, ma'ana gidan gwamnatin Najeriya, to a mai da shi masarauta ma. Ko ka fahimta ko?
Eh.
Saboda shi talaka in ba karambani ba, in duk bayan awa ɗaya za a canza shugaban ƙasa, shi ba shi a ciki. Ko ka gane ko?
Na ji.
To wane ne zai kawo maka misali kamar matsalar tsaro da Najeriya take fara da shi?
Wannan nan ne
Saboda ba yanda zan kira wata ƙasa a duniya ban kira Ba zan taɓa kiran wata ƙasa ba sai na kira Najeriya.
Haka kuma ƙarƙashin mulkin demokradiyya ake.
Yaya matsalar tsaro da Najeriya ke fama da shi kamar jihar Filato a kwanakin nan? Shin soja zai iya min maganin wannan koko faran hula? To a wa'innan guda biyu in na sa a tebur, duk wanda ya zo zai iya shi zan ɗauka.
Eh, kai wa kake gani zai iya magance wannan matsalar, farar hula ko kuma mulkin soja?
To Kaga kamar na jihar Filato, kaga tsohon al'amari ne. A mulkin soja an yi, a mulkin farar hula an yi. To amma abin mamaki, a mulkin farar hula, ko da yake shi ma tsohon kura ne Obasanjo, tsohon sojan ne, kaga a lokacin shi kaga ya dakatar da Joshua Dariye, yana gwamnan Jos, sai ya naɗa kantoma na soja, an samu sauƙi. Kaga soja ne, amma me ya angulu da kan zabo, ya shigo cikin riga na farar hula, amma kowa sani soja ne, kuma har a soja ya kai kololuwa tunda ya kai shugaban kasa a rigan soja. To sa'an nan maganar tsadar rayuwa, wane ne zai zo in samu sauƙin rayuwa ƙarƙashin shi?
Amma ban katse ka ba, mun ga mulkin Buhari ya shi ma tsohon soja ne, amma kuma da ya riƙe kuma ya zama canza, ya zama farar hula, amma kuma duk da cewa duk da haka an gagara magance matsalar din Boko Haram, ko da ko ya yi ƙoƙari amma.
To ai kaga shi Buhari an zaci wuta ne a makera sai a ganta a masaka. Sanda ya ci mulki an bar wutan Najeriya ta tsaya normal a Najeriya a ƙasan, sai ka gane cewa shi taka ne dama shi akwai wutan. To da aka yi fira da shi ya sai ce ai bai komai ba. To su kuma sai suka gane ashe magen lami ne, an kawo ta don ta kama bera, ashe karke ta kasance ba cizo baya kushi, sai beraye suka zama abokan gadonta. To kaga daga baya sai kowa zo yana sharholiya. Kuma kafin a zaɓi Buhari, ni ban manta ba, duk dattijanmu Ana ihu sai mai gaskiya, sai su yi dariya su ce Buhari na yara. Kuka gane ko? Kuka gane ko?
Na gane.
Ana ihu Najeriya sai mai gaskiya, sai su ce Buhari na yara.
Na yara, eh.
Me dalili? Sun bar maka abin da Bahaushe ke kira jimla mai harshen damu. Tana iya baka ma'anan da ka zata, tana iya baka wanda baka zata ba.
Haka.
To kaga menene? Ashe mace da ciki ne in ta haihu a gani. To kaga da aka fara tafiya, sai malamai suka fito suka ta kare wannan gwamnatin. Akwai malamin da ya Hausa mai ce in tambaye ku, da tashin bam da tashin dala, wanne ya fi sauƙi?
Wanne ne? Haka ne.
Aka ce gara tashin dala. To a ƙarshe wannan malamin dole ya yada bantan shi ya koma ga magoya baya. Saboda menene? Ya gane ana gab da a mishi tawaye a mumbarin shi. Dole ya koma ya amsa kiran magoya bayan shi cewa lallai fa sun yadda sun tura mota ta ba su da bakin hayaki. Yadda ake zaton abin ba haka ba. Wanda suke zaton suna jin daɗi, to kila yan shalilan gwamnati ne suke shafe da mai. Amma a zahiri talaka iri na irin ka wanda halin la ilaha wa la ilaha ula'i muna cikin garejin oga sai yadda ta yiwu. To kaga kowa ya ji jiki daidai da shi a wannan lokacin. To kaga wannan dalilin ya sa sai Buharin ya zo, Allah ya ji kanshi da gafara, ana munna kuma ya tafi mutane suna munna. Kaga tarihin Najeriya ba taɓa samun wannan ba.
Haka ne.
Ba taɓa samu ba. Wanda ya zo gashi munna ake yi.
Eh, kuma ya tafi ana munna.
Al'umma suka kasance suna munna. Kaga shi ya kafa wannan tarihin. Ka gani? To saboda haka kaga idan za a samu waye zai kula da harkar lafiya, a matsayina na talaka in je in samu magani a asibiti kyauta, a kula da lafiya na da na iyalaina da na makotana da kiristocinmu da musulminmu yadda ya kamata. To kaga wannan kowane shugaba ne mu muna tare da shi. In ya so ya hau mulki ya mai da gidan gidan sarauta. In ya mutu ɗan shi ya gaje shi ya wuce a haka. Ba mu da matsala da shi. To amma me yasa rashin samun wannan abun a baya a Najeriya a 99 muka yi PDP, daga baya muka zo muka ce a yaƙe su, azzalumai ne, kaza kaza, sai kaddara ta sa sai muka fada kuma hannun 'yan sari. Ka san ka'idan ɗan sari, shi duk abin da zai ɗauka sai ya yi lissafin me zai ci a ciki. In dai ba zai ci wani abu ba, to ba lallai ne ba. To sai muka faɗo hannun wa'annan, kuma gashi suka kama hanyar su ma za su mai da ƙasan kamar jam'iyya ɗaya. Saboda menene? Wanda yake kai a zahiri rigiman siyasa da shi bai cika yiwuwa ba, saboda yana da abin duniya kuma ya kasance shi mai bayarwa ne. To saboda haka maganar da Ibrahim Traore ya yi kafin ya zo mulkin Burkina Faso, dama rayuwar shi ya siyar sannan ya tafi neman mulki, saboda ya san in bai nasara ba gawa ne shi. Saboda haka dole ya faɗi magana cikin izza, cikin isuwa, tunda akan isa ya zo, ba akan lalama ba ne.
Haka ne.
Ba wanda ya je kwar gidan shi kwankwasa ya ce ka taimake ni a bani jama'a zan maka kaza. Ku ka fahimta ko?
Haka.
Hasali kila kana kwance a ɗaki ne ka ji sanarwa a rediyo ko a talabijin cewa wannan yaron a baya ne fa yaro, amma a yanzu ba yaro ba ne, mai shekara 34 ya yi juyin mulki.
Haka ne.
Ku ka fahimta ko?
Sosai.
To saboda haka yanzu ba yaro ba ne. Kuma abin da na fahimta, Shata na wani kalma ya ce wai in dai ka tsare gaskiyan ka tsaf, to sai ka yawo ko ina, kuma ƙarya ba ta zuwa ko ina a kakaf Afirka. Ban ga shugaban da ya fito a musulmai ko a kirista ya tafi coci, ko ya tafi musulmi ya tafi masallacin juma'a ko idi, daga shi sai security guda ɗaya ko biyu, kai ba hula, mai riƙe mishi da duma, in ba Ibrahim Traore ba. Me ya haifar da haka? Ya yarda da Allah da ya halicce shi kuma ya yarda da kanshi a tafiyar da
Haka ne. Idan ba masu tsaron sa haka ne, mutum biyu ne, mutum biyu ne ko ɗaya.
A zahiri babu. Mutum ɗaya ma ne da duma ne.
Kuma idan zai je masallaci bai da komai a jikinsa sai kaya kaman
Ka gane ko? Kuma da ya zo, kaga a ƙasashe irin namu, zan buga maka misali da nan Kamaru da Najeriya. Ina mai tabbatar maka idan shugaban ƙasa zai zo masallaci iri, sahu na ɗaya da sahu na biyu da sahu na uku. Ka gane ko?
Duk sojoji
Na shi ne da shi da makarraban shi. Kamar batun soja ma, na shi ne da shi da makarraban shi. Amma kaga shi da ya zo ba ta cikin harabar inda liman yake ba.
Ba ta inda ma mu suke baya baya da kawai sai ku
A'a. Inda ya samu ya ya ku ya ayyuhal fuqara'u. Ka gane ko? To a wurin kaga ya fakin fatan shi sallan da ya kawo Allah ya karɓa. Ya sallah kaman kowa, ya tashi ya kabe ba tare da an ce a jira mai girma
Ya kuma shugaban kasa ya zo sana fara sallah ba.
Shugaban kasa, kagan ƙasashen nan namu ne, har addu'a na coge sai kaga an shirya a huɗu ban ma sai kaga an kira su zan shugaban kasa da addu'a na coge. Amma kaga can kawai ya abin shi normally. Saboda da haka wannan ni kamar ni fa ban ce ku ba, ya ma burge ni, sai na ji ma ina ma kaunan sa fiye da yadda kake.
Eh, to yanzu kalaman nasa Isa Nero ya ce kalaman babu hikima ciki.
Kalaman shi daidai ne To soja ne
saboda ya fita ga tsaufakan nan ya fita ya
Ya je ƙofar gidan kai lalashe kaga bashi guda ne. Rayuwar shi ya sayar karke.
Haka.
Ka san duk abin da ni da kai muke nema, saboda mu muke nema saboda rayuwa. Idan babu rayuwa, duk abin kayan duniya aikin banza ne.
To shi rayuwar ya shirya ma mutuwa ya je ne mulki. To yaya zai zo ya samu Ismail Ahmad ko Alhaji Isa Naira ko Alhaji Zakar Sadi ya ce muku ya kaza kaza? A'a, wajibin shi ne magana na izza, saboda me? Akan tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Kuma menene, tunda Burkina, mutanen Burkina Faso abu na tafiya musu yadda suke so, ka san bai isa ya gamsar da kowa ba fa.
A bai zai iya ba, bai zai iya ba ka ne.
Bai isa ba ya gamsar da kowa. Amma menene, idan aka samu a cikin 100 yayi 60 ko kuma yayi 55, a wurin mu yayi nasara. Ka gane ko? To mu haka muke nema a ƙasashen mu. Ba a ba dan siyasa kuɗi ya zo ana sai kai ya mai da mu kawai kaji sai da tsaba ya watsa
Bayan ya baku shinkafa, ya baku shinkafa da mai.
Lokacin zaɓe ya zo a baka taliya guda biyu kuma a zaɓen shekara 4. Mu shine muke adawa da shi yayi.
Wannan shine.
Yawwa.
Wannan baka za mu dawo gare ka insha Allah. Ismail Muhammad, idan aka duba salon mulkin demokradiyya da kuma ɗabi'un 'yan ƙasashen nahiyar Afirka, sai wasu na gani, masu nazari kan siyasa ƙasar Kamaru na gani cewa demokradiyyar ba ta dace da ainihin ɗabi'un 'yan ƙasashen nahiyar Afirka ba. Saboda idan ka duba, ana cewa da akwai demokradiyya na salon Turawa da kuma demokradiyyar da suka dace da ainihin wato Afirka. To sai dai wannan demokradiyya suka dace da na Afirka ɗin ko kuma demokradiyyar ɗin da Turawan ke yi, ana neman kamantawa, amma kuma da akwai ɗan matsala ta wani ɓangare idan duba, saboda wasu shugabannin ba ma mutunta demokradiyyar suke yi ba yayin da ainihin suke shugabantar ƙasashen. Ana gani kamar suna ainihin amfani da salon mulkin kama karya da danniya da sauransu kuma, amma suna ɓoyewa a ƙasar in ƙarƙashin wato tafiyar in demokradiyya. Yanzu Ismaila Muhammad, ita demokradiyya dai, tsakanin demokradiyya da kuma mulkin kama karya, wane ne ka ga ya fi wato amfana ma 'yan ƙasashen nahiyar Afirka da kuma ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka daga cikin waɗannan demokradiyya da kuma mulkin ainihin, za mu yi cewa mulkin kama karya?
Eto, da farko Malam Zakari, in na bi tambayan ka, zan ce akwai, zan ce ko makaranta guda biyu ko kuma mazhaba guda biyu wanda suke da tunani kowanne daban-daban.
Haka.
Akwai wanda suke ganin kamar cewa bayan da za yi a sanya demokradiyya ba tare da an gina ƙasa ba, an gina tattalin arziki, an gina tsari da ita demokradiyyar za ta wata ɗoru a kanta saboda ta tabbatu, sannan kuma sosai ya zama
Al'amuran zaɓe sauransu.
Sosai. Fasa wayansu ana wato da ana rejin din demokradiyya kawai a fannin zaɓe, fannin zaɓen shugabanni.
Shugabanni.
Auko wannan kuma wani fanni ne daga cikin demokradiyya, ba shi ba ne kawai demokradiyya.
Yawa.
Saboda demokradiyya akwai yanci na
Da mutunta kundin tsarin mulki da dokoki da sauransu wanda ba a yi ma sam sam yanzu Su shugabanni.
daban-daban sosai. To kaga mu ƙasashen mu na Afirka, yawancin in ana maganar demokradiyya ana maganar gurin zaɓen shugabanni ne kawai da sauransu.
Haka ne.
To kaga ita kanta yanayin zaɓen shugabanni
Domin ban katse ka ba, idan ka duba ECOWAS, yawanci tana cewa ku gaggauta shirya zaɓe nasu, komai nasu a gaggauta shirya zaɓe.
Haka.
Kuma wayannan ƙasashen sai ban mu shirin shirya wannan zaɓen ba, saboda muna fuskantar matsalolin tsaro, muna so mu magance sannan mu ce za mu yi zaɓe.
Sosai.
Eh, ci gaba.
To kaga akwai kamar da nake magana, ita wannan mazaban da take ganin kamar cewa demokradiyya kwata-kwata ba a bukatan ta matukan ƙasa ba ta ginu ba, ba ta tattalin arziki mai ƙarfi, ba ta da dukkan wayansu makafa wanda demokradiyya zo ta ɗoru a kanta saboda ta yi tasiri akan rayuwar al'umma. Akwai makaranta na biyu wanda suke ganin kamar cewa ita demokradiyyan ita ne za ta haifar da komai, ya kamata a fara sanya ta, sannan ita ne za ta haifar da tattalin arziki mai karko, ita ne za ta haifar da abin da sauransu. To kaga a nahiyar Afirka, da farko Turawa da suka yi mana mulkin mallaka su suka zo mana da wannan mazhaba na biyu, wanda kuma suka zo mana akan cewa ya kamata 'yan Afirka a rungumi demokradiyya gadan-gadan. In aka rungumi demokradiyya zai ba da dama a samar da shugabanni wanda al'umma suke so, sannan kuma su kansu su ma za su gina ƙasa da sauransu, sannan kuma a ƙarshe za a gina tattalin arziki da sauransu.
Nagari, masu tausaya al'umma.
To a wannan tsarin aka tilasta ƙasashen Afirka kai kusan shekaru, za mu ce 30 kenan ko kuma kusan 40 ne aka tilasta wa ƙasashen Afirka.
Wannan
wannan sosai.
Wannan
Za mu ce kuma aka waiwaya shekara 40 da kansu, babu ƙasa guda ɗaya a Afirka da wannan demokradiyyar bisa wannan tsarin ta yi tasiri. Babu wata ƙasa guda ɗaya da aka nuna da cewa tun shekara 40 da aka rungumi demokradiyya ta haifar da
Wani shi ƙasar Senegal, Ismaila?
Eh to, ko ƙasar Senegal kullum gugurmaya ake yi. Ba muga kwanaki tsakanin Macky Sall Da su Sonko da sauransu.
Haka da shugaban Suka samu jituwa,
Da wuya ne suka kai da sauransu. To kaga wannan matsala ne. In ka duba kuma su Turawan da suka kawo mana wannan demokradiyyan, ba wai sun kawo ba ne saboda suna da yaƙinin cewa ita demokradiyya ita ce mafita, ko kuma sun kawo ta ne suna son abin nan Ba wai ba za mu iya ba ne, ba wai ba za mu iya ba ne, ba wai ba za mu iya ba ne.
Sun san cewa ba za mu iya ba ne, Ismaila, sun san cewa ba za mu iya ba. Suna da wata manufa ƙarƙashin demokradiyyar.
Wato mummunan mahanga ne ma a ce wai ƙasa ba ta bata ginu ba ce za kawo mutane demokradiyya kina ba wa kowa daman ya zo zaɓi shugabanni da mai hankali da mara hankali.
Wanda ya ga dama,
Shi zai zaɓa, sannan kuma da mai hankali da mara hankali zai iya sanya takararsa. To kaga zai yi wuya a ce cikin wannan tsarin za a samu shugaba nagari, sannan kuma wanda zai zo ya assasa ababe wanda za su gina ƙasa domin amfanin al'umma gabaki ɗaya. To kaga wannan matsala ne. Turawa daman su da suka cile samun nan, sun zo ne da wannan shiri ne, sun zo suna da manufansu, saboda suna so daman su yaran ce ne su mallaki arzikin Afirka. To ta ya za yi a mallaki arzikin ƙasashen Afirka ba tare da wato sun samu shugabannin da su suke so ba, wanda kuma za su yi musu ladabi ko kuma za su tafiyar da abubuwa yadda suke so? Shine yanzu aka ce muku to yanzu shugabanni zaɓen su ake yi. Zaɓen kuma yanzu su suke zaɓen muku wanda za su sanya gaba, su suke da kafafen yada labarai wanda za zo a nuna muku cewa jagora kaza ko kuma dan takara kaza abin nan.
Haka ne. Shi ne dace,
Sosai, saboda an san bincike ya nuna tasirin wato bayanan kafafen sada labarai gurin rinjayen al'umma zuwa ga su zaɓi ɗan takara kaza ko ɗan takara kaza.
Haka ne, wato Karkata tunanin su ga ɗan takara kaza.
Sosai. Sosai, ko da ya kasance mutumin bara gurbi ne, amma kafafen sada yada labarai za su iya wanke shi a nuna muku cewa kamar shi ne.
Labarai haka. Wannan shi ne dace.
Bayan haka nan kuma su suna dukkan wani dama na yin su magudi da sauransu, abin da na su wanda ya saba In ka duba ƙasashen mu na Afirka da yawa, in ka ɗauka musamman mu ɗauki ƙasar Kamaru, so da yawa ana korafi akan yanayin zaɓe da sauransu.
Wanda ya saba ma demokradiyya, Ismaila, kamata ya ce ai magana kai. Haka.
Amma ƙasashen Turai da suke kullum suke magana kan cewa a mutunta demokradiyya, suna ɗaukan matakai. Ta taɓa ganin sun ɗauki wani mataki akan ƙasar Kamaru? Ka taɓa ganin sun ɗauki wani mataki akan yadda a Najeriya ake kullum matsalar demokradiyya, ko kuma a Gabon, ko kuma a abin da sauransu? A'a, matukan ya zama to cewa bisa nasu tsari, bisa nasu shiri, shugabannin da zai biya musu bukatu ne, su suna dab da shugabanni, ko da bai mutunta demokradiyya ba ta hanyar da yake abin nan, amma kuma ana tinkawon cewa demokradiyya ne.
Kana biya musu bukatunsu. Mun suna da Ko da mummunan shugabanni, ko da ba shugaba na gari ba.
In ya zama to cewa kuma an samu shugaba da ya biyo tsarin demokradiyya in aka same shi, da kuma shi suna tabbacin cewa ba zai musu ladabi ba, suna bin dukkan wani hanyar da suke da shi na ganin cewa an sauke shi. In ka ɗauki misalin kamar ƙasar Misira, inda aka samu Muhammad Morsi, wanda bayan an kifar da gwamnatin Mubarak, aka yi zaɓe, aka zo aka zaɓe shi. Da ya zo kuma shi ya zama to cewa shi ya kawo tsarin musulunci.
Haka, wanda bai daɗaɗa musu ba.
Sosai, wanda bai daɗa musu ba. To kaga aka bi hanyar da za yi na ganin cewa an kifar da shi, aka dawo da tsarin soja abin nan. In ka ɗauka ma a ƙasan Palestine, lokacin da aka ce a Palestine za yi zaɓe ne, sanya samo shugabannin Palestine zaɓaɓɓu. Da aka yi zaɓe a bandar Gaza, ya zama to cewa Hamas ta ci zaɓe, suka ce ba su yadda ba. Bacin kuma su ne suka yarance ne suka tilasta wa Palestine cewa a koma zuwa ga demokradiyya, saboda shugabanni da suke na su ya sai Arafa wani lokacin ba su buƙatar, saboda ba sa musu ladabi. Suka ce to yanzu ku je ku yi zaɓe. Da ya zama to kuma cewa Palestine suka zaɓi wanda suke so, shi aka ce a ba yadda ba. To kaga wannan shine damar demokradiyya ta wannan tsarin shiri ne da aka yi wa Afirka, sannan aka tilasta wa Afirka ba don ta taimaka wa Afirka ba. In muka koma makaranta na farko, maza na farko na suke ganin kan cewa demokradiyya ba a bukatan ta har gari an gina ƙasa, an gina tattalin arziki, wanda daga baya ne yanzu an gina wato tsarin ilmantar da al'umma da kuma cusa musu kishin ƙasa. A nan ne yanzu aka samu da demokradiyya za ta iya tasiri, saboda 'yan ƙasa sun san ina suka nufa, sun san me ya kamata su yi saboda kishin ƙasan da suke da shi da sauransu. In ka ɗauki misalin kamar ƙasar Libya, Gaddafi a wannan tsarin yake, a wannan mazawa yake, wanda cewa ba sa buƙatar demokradiyya, abin da suke buƙata shine a gina ƙasa, a gina abin da sauransu.
Ci gaban ƙasa kawai shikenan.
Gaddafi kuma Ya yi nasara a wannan abin da babu wata ƙasa a duniya da take a lokacin sa da take tsarin demokradiyya da take cewa da al'ummansu suka ci za su ce sun fi
musu alheri.
Kada Libya,
Ƙasar Libya jin daɗin ƙasa kuma jin daɗin shugabanci babu su.
Sai suka nuna ma al'umma wani fiska
sosai, aka yaudare su, aka ce da za ku haɗa da demokradiyya, ai abin amfani ma kuka samu zai fi wannan. Yawanci suka, ya zan ce ne, suka munafunci Gaddafi, yau nan ga inda suke.
Sosai kuwa.
An ce musu demokradiyya, amma har yanzu demokradiyyar ta kasa tabbata ma da sauransu. In ka ɗauka shashin su China da sauransu, mulkin autocracy ne, ba demokradiyya ba ne tsantsa.
Haka ne.
Amma daga cikin ƙasashen duniya, su wane ne suke ci gaba fiye da kowanne in ba wani ƙasashen da suke mulki tsarin kama karya ba, kamar su China, su Singapore, su Rasha, su wansu India, su wani wawa da sauransu? To kaga a halin yanzu babu wani tunani da za ci gaba da yi akan cewa demokradiyya ita ce za ta iya kai Afirka zuwa ga ci gaba. To kaga a wannan mazhaban shi Ibrahim Traore yake. To amma kamar da za mu dawo Isa Naira ya ce ya kamata wato ya fahimci cewa ba wai manufan da yake da shi ba ne shine kawai ga da ya kamata ya sa hikima akan tafiyarsa.
Isa Naira ya ce,
Matukan babu hikima zai wuya yayi nasara, saboda akwai
Alhaji Adamu ce soja ne, soja bai da wani, bai da hikima.
Yanzu Misali soja, shugaban ƙasar Nijar soja ne?
Zan da No, soja ne.
Ba jin mulki ba?
Haka.
Ai kama Bazoum ya ko ya riƙe Amma ai ya ce shekara 5.
Haka.
Kaga bai nuna ba za a yi
Shekara 5 sau biyu.
A'a, misali.
Ne wa ne?
A'a, wannan da ya ce shekara 5. Kaga bai ce kwata kwata Nijar ba za ta yi siyasa ba.
Haka ne.
Kaga ana dan duk abin da za ka yi shi da hikima.
Amma idan ka duba, ai Nijar ta dakatar da Jam'iyyar siyasa ko?
Bari in ɗauko maka ma misali. Bari in ɗauko maka misali guda biyu in sauka. In ka ɗauki ƙasar Rasha, Vladimir Putin tsohon soja ne.
Ismaila, eh.
Amma a tsarin siyasarsa sun san cewa demokradiyya ba wani abin nan ba ne, amma yadda suke tafiya, saboda kada Turawa su haifar musu da matsala, sannan kuma sun san daga cikin gida kawai da ake ba su kuɗi cewa ku abin nan shi zama to cewa suna yi a walawala a demokradiyya, amma ba demokradiyya ba ne, amma ba za ka zo ka ce ba demokradiyya ba.
Kamar da aka nuna mana, Ismaila, to faɗin albarkacin baki shine ina ɗaya daga cikin mutunta demokradiyya. Shi yasa wasu ƙasashe suke amfani da wannan tofa albarkacin baki, ana gani kamar mutum zai faɗin abin da ya ga dama, kuma shugabanni suna kallo ba sa ce komai. Wannan shine mutunta demokradiyya. Idan ka duba, mu ɗauka misali kamar ƙasar Kamaru, wanda za ka iya faɗin abin da ka ga dama ga shugaban ƙasa. Muna gani da yawa wanda suke ma wato shige iyaka ta wani ɓangare idan duba, amma da wannan ake gani kamar ake yaudaran 'yan Kamaru a irin wannan matakin, shi a fito da wannan tsarin na tofa 'yancin albarkacin baki. Idan ka duba kuma Najeriya, 'yancin albarkacin baki da ke Kamaru babu a Najeriya.
Sosai.
A Najeriya yawanci idan ka fito ka kalubalanci shugaban kasa, wala Allah yanzu nan za a tuntube ka a ce magana da kai bata dace ba, ko kuma a fito ana zargin ka da cewa ka zagi shugaban kasa, wanda ana ganin cewa ba su dace ba. To kaga demokradiyya ya sha bamban a ƙasashen nahiyar Afirka. Ismail Muhammad, wannan shine ke son dan tunatar da kai. Ya ci gaba ka ajiye
To wannan wani fanni ne kuma da ka ɗauko, saboda kamar da muka bagara, demokradiyya da jigogi daban-daban da sauransu. To kaga mu ƙasashen mu na Afirka, mu mun mai tsayar da demokradiyya ne kawai a zaɓe. Sa'annan kuma akwai wasu ƙasashe da kamar da kace wasu suna ba da daman faɗin albarkacin baki, wasu ba sa bayarwa. Amma ga dukkan ne abin da ya fi amfani ga ƙasa shine zama to cewa an tabbatar wa kowa da 'yancinsa. In kowa na da 'yancinsa.
Me 'yancin, Ismaila?
'Yanci kamar yanzu Kamar ƙasashen Turai, wanda ni a yanayin gudanar siyasa ƙasashen Turai zan ce ba demokradiyya suke ba, saboda shugabanninsu in kai wato kan lura sosai, kai nazari, ba al'umma ba ne suka zaɓa su, cilasta musu ake ta fannin kafafen sada labarai da sauransu.
Me 'yancin ɗan adam? Tallata shugabanni wanda zai kai
Abu ɗaya ne yake tabbatar da demokradiyya a ƙasar Turai shine état de droit. État de droit na kuma shine yancin da kowa yake da shi. Lokacin da aka zalunce maka, zaka kai ƙara a kotu ta kwato maka hakkinka ba tare da an yi la'akari da cewa a'a, wani kaza ba ne, wani kaza ba ne. A'a, ba a discrimination a kotu. In ka je kuma fannin kiwon lafiya, kowa na da yanci shi ya je kai rashin lafiya ka je asibiti, sannan a samu maka damar samun lafiya. Kowa yana da yanci samun ilimi da sauransu. To yakan dai a taƙaice dai ya zama to cewa akwai yanci.
Idan duba, yawanci 'ya'yan masu kuɗi ne suke samun wato hanyoyi, musamman ma ko da rashin lafiya ne, ko da ma makaranta ne, boko ne da sauransu.
Wannan
Mu a nan ƙasashen mu na Afirka gabaki ɗayan su babu 'yanci ma. Ba za iya ka ce da ka je kotu a kwato maka hakinka ba. Babu wani ƙasashen Afirka, ƙasan Afirka da ake demokradiyya da wannan ta tabbata.
Da ka isa ka kai minista ƙara kuma a baka nasara cewa kai ne da nasara kan wannan minista, abu ne mai kamar wuya.
Babu.
Kuma mun ga da aka kama mutane da dama wanda suka yi laifi, wanda kuma laifin ya bayyana, amma suka shigar da ƙara aka ƙi amincewa da ƙarar su. Ina tunawa kanan da wala Allah da Jean Bertrand Mank.
Shi ne demokradiyya.
Alhaji Isa Naira, idan ka duba maganar da ake yi, maganar demokradiyya da dai sauransu, wato da akwai lauje cikin naɗi. Idan ka duba ƙasashen da suke cewa suna mutunta demokradiyya ta ƙasa, idan ka duba ka gani, za ga cewa wa'annan ƙasashen na yi wa yawancin lokaci yi ma kundin tsarin mulkin ƙasashen su kwaskwarima domin su ci gaba da dawama kan madafun iko, wanda ainihin ya saba ma demokradiyya a tafiyar da ake yi. Da kuma su shugaban suka yi shekaru 40. Idan ka duba kamar ƙasar Guinea, Equatorial Guinea, wanda ya shine shugaban mafi jimawa a kan madafun iko a nahiyar Afirka, baya kan nan kuma ina bi da ainihin shugaban ƙasar kamar Paul Biya, wanda waɗannan kadai sun kusan shekaru 90 da wani abu kan karagar mulki, wanda wasu ƙasashen idan ka duba kamar ƙasashen yammacin Afirka, za ga cewa ba haka suke yi ba. Shekaru 2 ne, komin son mulki da kake yi, zaka shekaru 2 ka sauka.
Wa'adi biyu ne.
Da wa'adi biyu ne, madalla.
Wa'adi biyu ne.
Zaka biyu ka sauka daga karagar mulki, amma kuma wasu ya saba. Baka cewa demokradiyyan kowa na yi yanda ya ga dama wanda zai ba shi damar tafiyar da shugabanci a ƙasar ba ne, ba tare da yi ma al'umma aiki ba.
To, na farko dai, Zakar Sadu, kaga matsalan demokuraɗiyya da ke faruwa yanzu, kamar da ka kama misalin, in ka kama demokuraɗiyyar Najeriya, ka kama maganar na Kamaru, kamar yanzu mu da muka fi kusa da
Haka, mu ce tsakiyar Afirka, Afirka tsakiya.
Da demokuraɗiyya ya bambanta, ba ma ɗaya ba ne. Sunansu demokuraɗiyya amma sun bambanta, don duk lalacewa su Najeriya dai suna ɗan kamanta a tsarin demokuraɗiyya kan nan. Don abin da ake buƙatar demokuraɗiyya, ku kuke buƙatar ku fitar da ɗan takaranku, kamar yanzu a unguwanku nan duk lalacewa, kamar yanzu a Nobel nan, mun san a kowane zai iya mana ɗan ƙoƙari. Duk lalacewa, mun san a kowanne zai iya daɗa cewa ya taimaki al'ummarsa.
Sosai sosai.
To ku kuke fitar da wannan dan ku dafa masa baya ya tafi. To in ka kula yanzu kamar mu a nan ba mu da wannan damar a nan, wai ka fitar da mutum sai dai wanda aka fitar ko kuma wanda aka naɗa. To ai ta kuma siyasa demokuraɗiyya ba naɗi ba ne. Kaga na farko su kansu da muke magana wai tura sun samu demokuraɗiyya, da suka samu demokuraɗiyyan, tsarin da suka kawo ai ba irin nasu suke a can ba. Kuma duk yanda ka so bature ya san dai kai baki, kai ka bi sirrin sirrin dan uwanka baki. Eh, haka ne, dan shi ba wajen ka yake ba, ba dan uwanka ba ne, bai san mu'amalar ka tsakaninka da, amma kai ƙasar ka ce, ka san illan kasan ka. Kuma da ice ku zo ku tafiyar da ƙasar ku, ai bai nuna muku lalle ku zalunci yan kasan ku ba. Tunda na farko damun demokuraɗiyya ana buƙatar cancanta. In an baka ta kamata ka zaluko
hanyoyi wanda zai sa al'umma su ji daɗin mulkin ka.
kuma ku bi Kaga misali yanzu zamanin tsohon siyasa kamar zamanin Shagari da aka yi ta Najeriya. A zamanin Shagari waɗanda suka yi kansiloli ai ba wani suka yi karatun boko ba ne, malamai ne na addini. Ka gane ko?
Haka ne.
Dan bi aka yi Ƙwarai, dan bi aka yi duk kowanne ƙauye da local government aka duba a samu al'umma, wa kuka ga ya fi cancanta, wani mun yadda da amana zai yi wa ƙoƙari, sai a ɗauke shi a bashi mukami.
Masu tsoron Allah.
Ina fata ka gane. Don wanne i kansila zamanin Shagari shine limamin masallacin ƙofar gidanmu.
To.
Zamanin an raba musu mota basuwaja, ita aka rarraba musu kowane kansila malami ne na addini. To a zamanin su irin waɗannan aka yi duk makaman iko an baya ba lalle sai kai karatun zamani ba, ana buƙatar ci gaba me zai Taimake al'umma.
ci gaban da al'umma, abin da ke buƙata kenan. Idan kana da hikima
Sosai.
To Yanzu illan mutanen mu yanzu an ba ku dimokuraɗiyyan, an ce yanzu ku
shi kenan. Kun dogon karatu, kun dogon makaranta na boko,
Kun dogon amma ya zama na danniya, sai kai ka zama karfa karfa, sai ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, kai kake ɗaukowa, ba ka biya al'umma damar su ba. Tunda abin da ake buƙata da ita dimokuraɗiyya, ku zo yanzu kamar ka zo Nobel nan ka ce ai mutanen Nobel, jama'ar ku mai kuka gani, ku zauna a tattauna wa ta kamata.
Kowa ya faɗi ra'ayinsa.
Haka ake.
Kowa ba da ra'ayinsa.
Shine dimokuraɗiyya. Ina fara ka to mu kuma a nan ba haka ake ba.
Na gane.
Kaga yanzu na farko, yanzu ka duba tsarin da ake tafiya kwata-kwata, irin waɗannan kaman da kake magana Gine da Kamaru, ai maganar dimokuraɗiyya ma ba a yin ta kwata-kwata.
A ƙasashen.
A ba a yi, don dimokuraɗiyya ba haka take ba. Wannan mulki ake yi na san rai. Ina fata ka gane. Don shi abin da ake buƙata da demokuraɗiyya, a bar ku ku zaɓi abin da kuke so zai kawo muku mafita. Wannan in bai yi muku ba ku cire shi.
Haka kuma cikin gaskiya da amana.
Cikin gaskiya da amana. Wannan shine demokuraɗiyya. Amma duk zamanin da aka ce mutum ya zauna Ya yi karfa karfa sai abin da ya ga dama zai sai wanne ya naɗa. Ai ba demokuraɗiyya ba ne.
Yanzu ma wasu mana na neman naɗa yayansu. Ɗayan shi wacce ya riga naɗa ɗansa.
Shi abin da ya shawarar to kaga a wannan layin babu maganar harkar To yasa na ce maka maganar baki baki ne.
Kamar da wasu ke tunanin.
Muna da matsala. Saboda ai su tura ba haka suke ba. Kuma ta kamata za su wasu mulki mana lokacin da kamun su ba mu yanci haka kasa take tafiya akwai bambanci. Don waɗansu za ka je sun ce maka gara ma tura da ba su ba da yanci ba ana zauna tura. Da yawa suna faɗa haka. Ƙwarai kuwa, Zakar Sadu. Don me yasa? Saboda ba haka suke tafiyar da mulkin ba. To kun ce yanci, an ba ku yancin. An ce ku tafiyar da ya za ku kawo ci gaban al'umma ku, babu. Mulki yanzu ya zama gado. Ɗanka, sirikinka, ɗan uwanka, waye shine fa ake tafiyarwa. To kaga a wannan a ce a za a yi demokuraɗiyya ba za a yi ba. In ka duba yanzu su kansu ko da a tsarin mulkin da ake da na siyasar Najeriya daga baya kaga yanzu ma ta canje. Yanzu an waye gari in ka kula yanzu dukkan su kowa yanzu ɗansa yake kawowa tun kamun da ransa. Je ka tsaya takarar ɗan majalisa, je ka tsaya takarar sanata, je ka gani.
Ana shirya suna su ci gaba da ɗaukar su ci.
To kaga wannan yanzu dan Allah a matsayinka da al'umma suka zaɓe ka, me isa dai adalci zaka yi ka ce da al'umma ai kai kanka ka sa ko ne cancanta tsayar?
Haka ne.
Ba ɗanka zaka fitar ba.
Sosai.
To amma kaga da yake harka ya koma san rai da mulkin zalunci.
Ya koma gida.
To ka gani, to wannan ba ni za a ci gaba.
Haka,
Dole a ta samun matsala, dole kuma su ta samun matsala da al'umma da talakawa.
Da makusanta.
Da makusanta. Wannan shine Yawwa, isa kake ganin kowa in ya samu dama sai ya kamfaci kuɗin dama ya san ba abin da za a yi masa.
Da abokan arziki.
Dukkan su waɗannan mutanen yan kasuwa ne, tumatir suka kasa kasuwa, kuɗin talaka ne, don kuɗin ƙasa ne suka yi ba.
Sai sa wasu ke cewa kamata ya ce idan ma za a yi haka ne a ce an koma mulkin kama karyan kawai.
Ai, To kaga yasa
Amma da laɓewa da sunan demokradiyya.
To kaga yanzu mu kullum muna cewa su duk yanda za su ƙoƙari su dan shigo da matasa, sun ki.
domin
Tsofaffin dan nan su ne sai da 'yan suke kawo. To kaga irin wannan matsala ce.
Ko da ke an yi alkawari amma ba ganin alkawarin zahiri cewa za shiga da matasa, za a yi waye, za a yi waye.
Alƙawari ai ba tun ake ba. Ai alƙawari ita ka san A yaudara ce. Ita harkar siyasa dama ta zama akwai yaudara da ƙarya. An siyasa Allah ɗaya zai ce maka ka yadda kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Dan a tsarin da ke tafiya, saboda mutane an daɗe ana yaudara su. Yanzu da kake gani ƙura ta kai bango ne, ba wata mafita ne isa al'umma suka zura ido ko suka bar Suna kallo kawai.
Suna kallo kawai. Sun sadakarwa Allah kawai. Suna gani.
Shine gaskiyar magana.
Madala Alhaji Isa Naira da wannan bayani da kai. Zamu waiwaya da masu sauraron, masu kallo, ya kira ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Madalla, har magana ma gagare ni a rau. Bismillah, ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ina muku fata alheri ga baki ɗaya jama'ar wannan zauren da kuka fito kuna tattaunawa akan batun babban jangwarzo Ibrahim Traore. Wannan batun da ya daidai ne, duk muna goyon bayan shi 100%. Inda haka demokuraɗiyya take, irin demokuraɗiyyar ƙasashenmu na Afirka, to me amfanin su? Demokuraɗiyyar da ba za a share wa talaka hawaye ba, demokuraɗiyyar da sai dai kawai masu mulki su ne kawai suke amfana da ita. Me amfanin wani demokuraɗiyya? Talaka ya mutu ya yi rai, wannan damuwar shi ce a ta kashe ku, ba za a ce muku uffan ba. Ita ce wannan demokuraɗiyya. Ita kuma Amnesty, wato wallahi Zakari Sa'adu, akwai babban abun mamaki da Amnesty International take ba da mamaki. Duk irin kisan da ɗan ta'adda zai yi, duk irin garuruwan za a ƙwace, ba za su ce uffan ba. Amma daga an taɓa su, an taɓa yan gata, yan kawai suka ja mana sai ta furta magana. Amma kuma sun ji amsa wajen Traore can gurzo ba. Allahu akbar, muna bayan ka 100%. A wancan na bayan Allah na kusa da kai ne cewa da Ibrahim Traore ya kuskure. Wannan ba kuskure ne, abin da ya faɗa ya yi jiya dai. Wannan shi ne ai talaka ka kawo masa tsaro, ka kawo masa abinci, Lafiya, kwanciyar hankali.
Wasa ne. A bai san siyasa.
To akwai da kula da wuce wannan talaka sai daga dole ta fa. Amma a kashe wancan ba sai lagun ba ne ya sa ya nan kowa da kuma kan ana da kashe juna. Me amfani shi? Kaji Wa'annan 'yan ta'adda masu
Maduro ya ta yin wai. Maduro, shugaban Venezuela, ya ta yi.
Amma baka ji wani Amnesty ɗaya ta fito ta yi magana ba. Amma kawai daga gwamnati ta fara ɗaukar mataki a kansu, ba su da idon ganin wancan ba, sai idon ganin ku masu yin wannan kare talakawa yancinsu, sannan su za su gani. To kan na takaita, bari takaita nan kan na jarewa.
Daga naku dan uwanku Zakariya Musa daga N'Djamena, babban birnin ƙasar Chad. Na ba ku lafiya, na gode, masha Allah.
Madalla Malam Zakariya, takwara kenan ko. Wannan ya ce, salamu alaikum, Mamuda daga Kano, Najeriya. Ina yi wa babban bako barka da zuwa, wato Isa Naira.
Abokina ne.
Muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya yi jagora. Amin, amin, mun gode. Ko ya gane ka?
Eh, abokina ne Mamuda.
Minista ya ce abokinsa ne.
Haka ne.
Yawa, Adamu na gaba.
Ya gida, ya ƙoƙari, ya shirye-shirye. Gaskiya shirin nan da kuke ina jin daɗin sa, da kuke magana a kan Ibrahim Traore. To ai shi Ibrahim Traore a Afirka babu shugaba kamar ya shi. Saboda menene? Mutum ne mai tsari, mai faɗin gaskiya da kuma ƙoƙarin yin aiki da gaskiya. Saboda me? Haka kamar yadda ka ba da labarin su ko wanda muna gani a media, ya je masallaci da security guda ɗaya, an riƙe wanda duba ba wanda ya ce ya bi ko zai wani barazana. To idan baka ci kayan kowa ba, a ga ba za ka ji tsoron shiga cikin mutane ba, wanda babu shi a Najeriya. Mu a Najeriya gaba ɗaya babu ko ciya wanda ke sai je masallaci ko coci shi da yawa dan abin da ya bari ya ba. Na gode, Allah ya taimaka.
Amin.
Mun gode dan uwa da ra'ayinka, insha Allah. To jama'a masu kallon, ila yau dai muna tattauna dangane da batun musamman ma wato maganar Ibrahim Traore, wanda aka tattauna da shi, gidan talabijin ɗin ƙasar ta tattauna da shi, kuma ya yi bayanai waɗanda ainihin ya ja hankalin 'yan Afirka, musamman ma wato maganar da ya cewa babu ruwansu da ainihin tsarin demokradiyya a Burkina Faso. Ya ce demokradiyya abu ne wanda bai dace da ainihin ƙasar su ba, kuma bai dace da nahiyar Afirka ba, saboda a tafiyar da ake yi kamata a ce an wato an fito da wato an dabaran fito da wasu sabon salon wato siyasa, saboda ainihin demokradiyya wanda ake cewa kamata a ce an yi maza maza an yi zaɓe da dai sauransu, abu ne wanda ba nasu ba ne, ba na 'yan ƙasashen Afirka ba ne, na Turawa ne. Kuma a halin yanzu ya dakatar da dukkan jam'iyyun siyasa, ya ce kowa ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya sanya kishin ƙasa a wato zuciyarsa domin ganin cewa wannan ƙasar ta ci gaba. Amma dai muddin muna tafiya irin tafiyan Turawa, to za mu ci karo da ainihin matsaloli iri daban-daban, musamman ma matsalar tsaro, wanda ainihin hanya ne da Turawa suke bi domin tarwatsa ainihin ƙasashenmu. Idan aka duba ƙasar Najeriya, wanda ainihin matsalolin tsaro ya fara gagaran ainihin wato jagororin wannan ƙasar, ana gani ina ɗaya daga cikin batutuwa da zai wato mamaye wannan ƙasar yayin zaɓen 2027, wanda jam'iyyun adawa yanzu ke shiri na ganin cewa an kawar da ainihin mulkin Ahmed Bola Tinubu, wanda ake ganin cewa ya kasa kwata-kwata na kawo tsaro a wannan ƙasar. Har yanzu dai mutanen Najeriya na cikin fargaba a koda yaushe saboda ainihin wato hare-haren 'yan ta'adda, kowa da sunansa. Wannan shine. Bayan haka nan kuma idan aka duba ainihin kamar ƙasar Kamaru, ƙasa wacce take cewa tana mutunta demokradiyya, shugaban ƙasar tun da ya kan madafun iko shekara 1982 har yanzu dai ya kasa sauka kan karagar mulki, wanda yake cewa shi na zo ya zo ne ta hanyar zaɓe, kuma zaɓen da 'yan adawa da dama ke cewa an tafka magudi. To yanzu hakan nan yana neman mafita. Ya riga ya ɗauki, an riga an amince da tsarin wato mukamin na mataimakin shugaban ƙasa, wanda shine zai iya naɗa wannan shugaban da ya ga dama, kuma iya saukar da shi kamar da ya ga dama. Ana gani kuma hakan ba daidai ba ne, kamata ce an yi zaɓen a raba gadama kafin a amince, wato a tuntuɓi al'umma, da yake al'umma ne suka kawo ka wannan wato mulki. Amma idan kuma aka koma ainihin Equatorial Guinea, idan aka duba wannan tsarin tafiyar da ƙasa, za ga cewa uba ne yake mulki, ɗa ma na ya kasance mataimakinsa, wato Pierre Obiang Nguema Mbasogo kenan a ƙasar Guinea. Yanzu haka nan ana gani kamar mai yiwuwa ne shugaban ƙasar kamar shi kanshi Paul Biya ya naɗa kuma kusancinsa ko ɗansa ko dai wani abu makamancin haka, wanda da dama na cece kuce a kai, wanda yawa ba su ji ba sa jin daɗin wannan al'amarin. Za mu waiwaya ga masu kallon da sauraro, sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin tattaunawa. Suna mana.